Zai raunana. Mutamassakan bi tafsir zahiri li hadha alhadith sharif, ya riko da zahirin wannan hadisi maɗaukaki. Alaika idan an taquma jahidan bi taqalimi furu'il hasadi, kai ƙoƙari ka cire rassa, wasa'i li islahi nafs, ka gyara kanka. Wala ta da shay'an minhu yatarashahu ila al-kharij, kar ka bari wani abu ya fito waje a gani, kar a ga alama hasada waje, kar ka saki a gani, ko baka so cikin zuciya ga danne, nuna kana so. Wa inda idan tad'ufu juzuruhu, to shikenan sai kaga sayun nasu ma suna bushewa, suna rauni. Wa yaqifu numuhu, ci gaban sa ya dakushe. Wa idza wafat kalmaniya wa anta madin fi sabilil islahi wa tarwid lin nafs, in mutuwa ta iske ka a kan wannan hanya ta neman gyara, kana son ka gyaru, fa inna rahmatallahi sawfa tashmaluka, saboda Allah ya gani ka, sai rahaman Allah ta baibaye ka. Wala sawfa yanaluka al'afu bi rahmatillahi alwasi'a, dan abin da ya saura sai Allah ya afwa tunda ya gani yanka. Wa bi barakatir rasul al-akram sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, albarkacin wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Wa idza baqiyat minhu baqiya, idan wani abu ya saura baka iya kankarewa ba har mutuwa ta iske ka, fa inna bawariqar rahama, walqiyan rahama na Allah al-ilahiyya sawfa tuhriquha, za ta ƙone sauran, wa tutahhiru an-nafs wa tuzakiyaha, guri ya cika kuma shikenan an samu abin da ake so. To shine, amma mutum ya zauna hannu sake baya wani abu kuma ya ce yana son wannan falala da rahama, kamar yana rudan kansa ne. Yawwa. Amma ma ja a fi riwayat Hamza ibn Imran an Abi Abdullah alayhi salam annahu qala thalathatu lam yanju minha nabiyyun faman dunahu. Abubuwa guda uku ba wanda ya tsira daga gare su, ko da shi annabi ne, ballantana na ƙasa da shi. At-tafakkuru fil waswasa, wato tunanin zuci kenan. Fil khalqi ko at-tafakkuru fil waswasati fil khalqi wa iyaratu, canfi kenan, wal hasadu, da hasada. Illa anna al mu'mina la yasta'milu hasadahu, shi mu'mini baya amfani da tasa hasada din. Fa innahu imma an yakuna min babil mubalaga adalla ala kasratil ibtila'i biha. Wannan ba haka ba ne, ko dai wannan hadisi yana nuna mubalaga ne, mubalaga ne cewa galibin mutane suna da wannan, saboda haka ma sai aka haɗo har da waɗansu tsarkaka kuma aka haɗa har da su, don mutum ya san bala'in babba ne, ba wai don suna da shi ɗin ba, a'a, dan dai mutum ya san cewa wato ba a cewa wane ya kuɓuta daga gare shi. To shine. Wa imma an yakuna ta'biru kinaya an kasratil ibtila'i duna an yakuna al-qasdu huwa madmunul kalam bi dhati, ko kuma yadda ake jarraban mutane amma ba abin da hadisin ya kunsa takamaimai ake nufi ba, saboda ba ruwan annabi da hasada, ba wani annabin da yake mai hasada ne ko mai waswasi. Yanzu annabi ya riƙa waswasin wannan haka ne ko ba haka ba ne? Amma ana so a nuna maka mubalaga, mubalaga a gani cewa wato mutane da wuyan gaske a samu wanda ya kuɓuta daga wannan ɗabi'a da. To shine wai ma an yakuna ta'biru ke, to shikenan. Wa imma annahu i'tabara al-hasada a'ammu min al-gibda, ko kuma a'a, ita hasada ta fi gibda faɗi. Gibda mutane ‘yan kaɗan suke da gibda, cewa wani Allah ya masa wadata ko ya masa kaza ni'ima, Allah ne kai mana irin wannan nima in yi irin aikin da yake yi, ba dan yana son nasa ya gushe ba. To ita ko hasada dama wannan abu ce wata ke gata nan ta fantsama ko ina. Min babil majaz, daga babul majaz. Wa imma annahu yaqsidu bil hasad tamanni zawali ba'd an-ni'am al-musta'mala lada al-kuffar fi tarwij madhhabihim al-batil. Yawwa, ko kuma a'a, abin da ya tsomo annabawa a ciki, suna hassadan abin da aka ba kafirai, suna amfani da shi wurin yada kafircinsu. Ai kaga su ji ba su so. Yawwa, ko kai ɗin nan yanzu kana son ka ga wani ya ware miliyan kaza yana kiristantar da musulmi? Ai za ka gurin da ba ya yi talauci. Ko? Yawwa. Ba ka so ka ga wani ya ware kuɗi yana kiristantar da musulmi ba, ko yana yin wani abu na barna, ba ka so ba. To wannan shi ya sanyo annabawa a ciki. To shine in ko haka nan ne, to kaga hadisin yana a mahallinsa kenan. Wa illa, in ko ba haka ba, in dai ba wannan manufan ba, fa innal anbiya'a wal awliya'a ko mutahharuna min al hasad bi ma'nahu al haqiqi. Yawa, Da waliyai da annabawa sun tsarkaka daga haƙiƙanin abin da ake ce mahasada. Innal qalbal mulawwas bil masawi al akhlaqiyya, zuciya da ta gurbata da miyagun ɗabi'u, wal qazaratil badiniya, da ƙazantan zuci, la yumkin an yahbada alaihi al wahyi wal ilham, ba ya samun wahayi da ilhama. Kun san mala'ika, akwai mala'ika wanda Allah ta'ala ya wakilta mumini, wanda yake shigar masa da alkhairi ta ƙofa ƙwaya ɗaya ta bisa kai zuwa zuci. Wannan da shine mutum yake gane daidai da ba daidai ba, da shi mutum ke sake-sake. Da shi ne wannan hadisi ce istafti nafsaka ko istafti qalbaka, ya ce ka tambaye zuciyarka. Sai ce mene? Istafti qalbaka. A wani hadisi na ko arba'un hadisa ne ko mene? Yawwa, abin da faɗa da kalbu, to shikenan. To da wannan ne ake ganewa. To wahayi ne shi Allah ta'ala yana wani nau'i ne na wahayi wanda mumini ke samu daga mala'ika, kuma kafa guda ce ƙwaya ɗaya wanda yake shigar da wannan sako. Sabanin shedan, shi shedan yana da kafafe da yawa, hannu kafarsa ne, kunne kafarsa ne, an gane ai, hanci kafarsa ne, baki kafarsa ne, kafa da hannu da su, duk waɗannan gababuwan duk kafafe ne na shedan ya shigar da abin da yake so a cikin zuciyar mutum. Innal ladhina taqaw idza masahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. To wannan shine ma'anan ilhama din wannan. Sai in sun shedan ya ja su suka lula kaman za su shiga barna, sai su gane sakamakon wannan wahayin da mala'ika ke musu. An gane, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. To duk da sakamakon wannan wahayi din ne. To shine to zuciyar da ke hasada, wannan wahayin bai shiga ta. To ai ko za a tafka aika aika, sam wannan wahayin baya shiga cikin ta, baya shiga cikin ta. Wala yakunu mawdu'un tajalliyat adh-dhatiyya wa sifatiyya, kuma ba zai zama mahallin tajalli na sifofin Allah da zatinsa ba, ba zai zama ba tajalli tare da shi, ba a ga wani abu kyakkyawa tare da, ba a ga karamci ba. Allah ba karimi ba ne. In mutum ya sifanta da sifan karamci, kamar tajallin Allah ne a abin nan. Allah ba mai ilimi ba ne, to ba za a ga ilimi tare da shi ba, ko an ga ilimi ba da amfani wurin tare da shi. Ilimi tajalli ne, gaskiya tajalli ce, amana tajalli, saboda duk sifofi ne na Allah ta'ala. Karamci tajalli ne, haƙuri tajalli ne, to shi duk zai rasa su, duk zai rasa su, zai zama bai da su. Idan labudda an yi fasara hadal hadith, afwan, da an yi fasara hadal hadith bi hasabi ma dhukira aw bi shaklin akhar. Lazim wannan hadisi wannan fasara yake ɗauka dole, ko wani mai kama da wannan. Wato ma'ana ba za a kunsa annabawa da waliyai a cikin wannan hadisi kai tsaye ba. Aw yardu ilmuhu ila qa'ilihi salawatullahi alaihi, ko kuma a ce shi manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam da ya faɗi wannan hadisi, to shi ya san haƙiƙanin ma'ana abin da yake nufi. Kaga mutum ya huta. Masha Allah. Man الحديث السادس: من أصبح وأمسى والدنيا أو الآخرة أكبر همه. Wanda ya waye gari duniya ko lahira ce gaba da a gaba gare shi, akbar hammi, wato shi ita ce hankoransa. Wani duniya yake hankoro ko wani kuma lahira yake hankoro. بسند المتصل إلى محمد بن يعقوب عن محمد بن يحيى عن أحمد بن محمد عن ابن محبوب عن عبد الله بن سنان وعبد العزيز العبدي عن عبد الله بن أبي يعفور عن أبي عبد الله عليه السلام قال: من أصبح وأمسى والدنيا أكبر همه جعل الله الفقر بين عينيه وشتت أمره ولم ينل من الدنيا إلا ما قسم له. ومن أصبح وأمسى والآخرة أكبر همه جعل الله الغنى في قلبه وجمع له أمره. Wanda ya wayi gari duniya ce hankoransa, kamar da muka ce duniya ba tarkace ce ba, wannan lokaci ne, fatara min zaman, daga sadda ka busa da zaka koma duniya, kan duniya kenan. To kana da alaka ɗayan biyu da ita, da tarkacen da take ciki. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Duk bayan Allah ya zana wa'annan abubuwan, Minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantara wal dhahab kaza, duk sai ya ce mata'ul hayatid dunya. Mata shine dan abin amfani na wannan rayuwa ta duniya, hayatid duniya. Duniya koma baya kenan, addaniyu koma baya, duniya abin da ba bakin komai yake ba. Yani ce shi abin nan tunda Allah ya halicci duniya bai mata kallon rahama ba, bai mata kallo na rahama ba. Wato kenan Allah ta'ala shi ya halicci kayansa kuma ya san da ita, amma dai bata dame shi ba. Alal misali, kamar a ce yanzu mutum yana da katafaran gidaje da kamfanoni, manya-manyan kamfanoni da gidaje, kuma a garinsu yana da fegi na kakansu wanda ya gada a can gefen gari. Nasa ne ko ba nasa ba ne? To ina ruwansa da shi? Ya zama wurin matattaran jakuna, wurin kewayawan yara, wurin kwanan kadangaru. Amma dai nasa ne, amma dai har yanzu bai wayo shi balle ya san me zai da shi. To haka duniya take wurin Allah. Duk waɗannan awalimu ɗin da yake da su, to wannan tana daga cikin awalim ɗin da Allah ke da, amma dai bai masa kallon rahama, wato bai kalle ta da niyan wai cewa ita wata abu ce a wajensa ba. Saboda haka ne ma yake cewa fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wannan kurari yana da girma. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wato abubuwa ne guda biyu, babu tsakani, ba baina baina, in ba wannan in ba wannan, shikenan kawai ya rage mutum ne, ba baina baina, babu wani baina baina cewa to shikenan yanzu ita duniyar nan ana iya dan lakutar ta alasa. Na'am, ana iya lakuta alasa gwargwadon buƙata, gwargwadon buƙata, ko yawa gwargwadon buƙata. Ce birna wa izzati wa jalali wa azmati wa nuri wa izzi jalali, man athara hawahu ala hawaya, kamar yadda yake a cikin wani hadisul qudusi, shattattu lahu amra. Wanda ya zaɓi abin da yake so sama da ni abin da nake so, to zan tarwatsa al'amarinsa, ba zai taɓa ganin daidai ba, ba abin da zai fi masa daidai. Shattattu lahu amra. A cikin hadisin ya cewa walam utihi illa ma uridu, kuma sai abin da na ga dama zan bashi. Ƙarshen hadisi da sai abin da na ga dama zan bashi. Saboda haka ya kamata mutum shi ƙashin kansa in ya san duniyar to sai ya san irin zaman da zai mata, ko a duniya mal'unatun mal'unun ma fiha illa ma a'ana ala zikrillahi wa ma walahu. Duniya tsinanniya ce, kuma duk abin da ke cikin ta tsinanne ne, sai abin da ya taimaka ma mutum bin Allah da wani abu mai kama da bin Allah, wani abu wato kamar wanda yake abun kirki ne, ko da kawo misali shari'a ba ta yi umarni da shi ba, amma dai abun kirki ne wanda mutum zai amfanar da wani ko ya amfanar da kansa. To kaga in mutum ya san cewa ita duniyar nan Allah bai mata kallon rahama ba, kuma sannan ma tsinanniya ce, to me kai ka tattara tsinannun abubuwa? In aka haɗa da kai aka tsine ba ko in aka ga tsinannun abubuwa sun yawa sai aka haɗa hadda kai, to ya kenan kuma? Mal'unun ma fiha. To ka gani. Na'am, duniya ibara an rayuwa kamar yadda muka ce, sannan kuma akwai tarkace. To su tarkacen nan, to su kana da alaka ɗayan biyu da su, ko dai ka alaka ta zahiri ko ta baɗini ko kuma duka. Alaka zahiri shine mutum ya zama na kenan wannan abin da wannan hadisin ke magana kai, akabar hammi, akabar hammi kenan. Na ji wani cikin rediyo na cewa ko shedan ya zo ya bashi kuɗi ya ce masa kamfen zai masa. Shedan in ya zo ya bashi kuɗi ya ce ya masa kamfen to zai masa. To kaga wannan a duniya akbar hammi kenan.
Ko wani mai gaba da haka, ya yi ya rasa lahiransa. To shine. To sannan kuma akwai alaka ta zuci, ga ta ba ta a hannu, ba a same ta ba, ba a sanar da za a same ta ba, amma tana nan a zuciya. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. A lokacin da aka saukar da wannan aya, abin da ya faru ya faru, wani ko takalmi ba ya da, wani ma bai je wurin yaƙin da takalmi ba saboda ba ya da shi, wani ma bai je da riga ba sai dan abin daura dan ya makala, wani ma bai karya baran nan, amma dai yuridu duniya kuma. Ashe kaga alaka biyu ce, alaka zahiri da alaka baɗi. To Imamu kuma rahmatullahi alaihi yana cewa iqta'u alaqatikum bid dunya mahama kallafakum al-amr. Duk yadda za ku tsinke alaka ku da duniya, duk yanda zai komun tsada da wannan zai yi, komun tsadan da zai maka, ka samu ka yanke alaka ka da duniya, saboda ba yadda za a yi alaka da duniya kuma a samu lahira. Ta zai yi mustahili ne, diddani yakhtalifani ko diddan la yajtami'ani. An gane, ba yadda za a yi zama an samu kyakkyawar alaka da duniya da bi ma'anar kalma, sannan kuma a samu lahira, ba zai yi ba. In haka ne wacin aya ta daina aiki ne, fa amma mutsaga wa akhir hayata duniya ta daina aiki kenan. Ka gani, ala ayi hal. Ja'ala Allahu al-faqra bayna aynayhi, wanda ya zama duniya akbar hammihi, Allah ya ce Allah zai sanya masa talauci a gaban idanunsa. A gaban idanunsa kamar yanzu abin da ko wannan gilas din da na saka misali, ba ga shi a gaban ido ba, akwai abin da ya shiga tsakanin gilas da idon nan, kaga wato ana gani kenan, wato ko da lokaci da'iman ita yake kallo, da'iman ita ke gabansa, ba wani shamaki ko wani abu wanda ya ratsa a tsakani ya shiga tsakaninsa da wannan akabar hammihi kenan. Sai zai talauci da'iman yana nan a gaban idonsa, duk abin da zai mallaka ba zai yana da shi ba, yana neman ƙari ne, duk mukamin da ya taka yana neman na gaba. An gane ai. Washattata amrahu, kuma zai tarwatsa al'amarsa, ba abin da zai masa daidai, ba yadda zai ce alhamdulillah kuma yayi daidai, sai dai yana neman kaza zai samu kaza, kaza ya kiya, an yi kaza, an yi buga da ya shiga. Washattata amrahu wa lam yanal min ad-dunya illa ma qasama lahu, kuma ba zai samu sai kasan da aka bashi, kasan da aka kasa mishi, sai kasan da aka kasa. Mutum yana nan bai da komi, amma hankoransa shine ya samu tireloli, ko misali ya zama yana da kamar tirela 500 ko 1000, duk tasa ce, tana zirga zirga tana kawo abubuwa. To amma shi Allah ya rubuta mashi abin da zai samu shine kurar ruwa. Sai ka tsince shi da kurar ruwa. Ko baka lura ba, ba yana da sai abin da yake so ba da fafutukarsa shi zai samu wannan abin da yake guri. Shi Allah kurar ruwa ya niyya bashi, sai ka same shi da kurar ruwa biyu ko uku yana ne masa yayi, alhali shi gurinsa tirela. Ko ka lura ba. Shi ne. ولم ينل من الدنيا إلا ما قسم له ومن أصبح أمسى والآخرة أكبر همه, wanda yawa ai gari kuma lahira ne gaba da shi, ja'ala Allahu al-ghina fi qalbi, Allah zai sa wadata a cikin zuciyarsa, wa jama'a lahu amrahu, kuma komai zai masa daidai, ta inda zai gama duniyan ma ta zama ɗawainiya, ta zama ɗawainiya. Kusan bayan Allah ko binnan akwai wasu bayan Allah waɗanda tauna abinci ma lalura ne, ɓata lokaci ne, suna cin abinci kawai saboda ya zama lalurar rayuwa. Suna barci saboda barci kawai ya zama laluran jiki, amma ba dan barci na barci ba, ana jin daɗin barci dan haka nan ba. Daga ciki akwai maulanmu ya kai wannan marhala, na ji da kunne yana faɗa shi su ba shi ba shiri da barci. Mun je gaishe shi haka yake cewa mun yana mura, ce mashi to sai a samu maganin tari, ce amma sai na ruwa, ya ce amma yana ɗan sa bacci, ce kaga su ba mu shiri da bacci, a bar shi tarin ya yi tafiya bai ka sani ba ni shiri da barci, barcin nan ba da daɗi. To ka gani. To wannan bai fi wata ɗaya ke ƙasa da wata ɗaya wannan. To akwai wanda aka yi sama da shekara 10 shi baya sai kwanuka bai barci ba, Kwanuka cur bai barci ba, kwanuka cur bai barci ba. Ba wanda ya buƙatar barci. Bilhassan daga cikin ni'imomi waje ana na muku subata, a daga cikin ni'imomi rashin sa musiba ne. Ba masu kaga ya zama musu ni'ima kuma ka gani, saboda suna ganin wannan fataran na barci wata hasara ce, katuwa katuwa hasara, katuwa hasara ce mutum ya kwanta ya ta shararan barci ko da ka wani yan awoyi ne. Wani lokaci kuma yana cewa abin nan sai ji jikinsa yana ta ciwo, wani lokacin ya tashi sallah sai ya ji kamar yana dan layi haka. Sai likita na ce masa to ai akwai dai gajiya da kuma ƙarancin barci. Ya ce in dai barci ne a rama shi a kabari, in dai shi ne to dai a rama a kabari. Kuma kwan mun zo karatu haka irin kamar yanzu wajen 11 da yan kai haka, wajen kusan 11 muke fara karatu, amma shi ya zo 11 da kusan rabi ne haka. Ya ce wallahi suna ta kokowa ne da barci, amma dai ya samu daman daƙile shi insha Allah a rama a kabari. To masu yaƙini kenan, ke ganin lahirar gata nan gaban su, suna ganin gata nan gaba, suna ganin ta idanun zuciya. Amma wanda lahira ta buyar masa malam, ai sai shararan barcin sa kawai ruwan shi, yana ganin hayo akwai sauran lokaci. To ala ayi halin, haka kuma janibin abinci. Janibin abinci. Wani dan uwana gaya min cewa za su fita maulidi da dare wajen 9 haka ko 10 na dare, sannan ana dan fita a dan zazzagaye unguwanni. To shi ne sai ya ce ko za ku dan saura min in ci abinci da bona da abinci tun je kamar yanzu, amma kuma za a bata lokaci mu tafi kawai. Aka je kuma sai asuba aka dawo. Shi ne to jama'a Allahu lahu amrahu waja'al gina fi qalbi wa jama'a lahu amra. To kun bai kaga an rasa mai kaga kuma ya wuyata a shi rayuwa kamar sauran mutane, kamar yadda kowa ke rayuwa. Illa duniyoyin sun bambanta, duniyan wannan daban, duniyan wannan daban, duniya sauran mutane daban, wannan bawan Allah duniya sa daban, shi kuma yana wata duniya daban yake rayuwa da ta sauran mutane, daban da ta sauran mutane yake rayuwa, daban da sauran mutane. Maka gani Allah ya samu da alba albarka masu albarka. الشرح اعلم أن الدنيا والآخرة إطلاقات حسب آراء إطلاقات حسب آراء أرباب العلوم ولدى مقاييس معارفهم وعلومهم، ولا يكون البحث عن حقيقتها على ضوء المصطلحات العلمية مهمة لدينا. Ka sani cewa duniya da lahira suna da ta'arifofi, shine idlaqatin ta'arifi gwargwadon ma'abuta ilimi da kuma ma'aunai na arifai da irin sanin da Allah ya ba su. Amma wannan bahasin da muke mu gano hakikanin mustalahat na ilimi na ita duniya ba shine muhimmi gare mu ba, shi ke gaba da mu ba. Fa inna badal jihadi ko juhudi fi fahmi al-islahat wa radd wal qabul wal jarh wa ta'dil yahulu duna bulugh al-qasd. Idan muka ce sai mun gane mustalahat ɗin nan da binnan da karɓa da mayarwa, wannan ya faɗa mu mayar masa, mu soki na wannan mu daidaita na wannan, shine jarh wa ta'dil. Wannan ilimin hadisi ake sanin jarh wa ta'dil ko duna bulugil qasd zai hana mu kai inda muke so. Fa innamal muhimmu fi hadha al-bab huwa fahmu dunya al-madmuma. Abi yawa abin da ake buƙata shine mu san wace ce duniyar da aka zarga. Wato ashe akwai duniya mahamuda kenan ko? Yawa akwai duniyar da aka yaba, akwai duniya mazmuma. To abin da zai taimake ka zuwa ga Allah ya kuma zama jari. Ko wani mutum yana sukan duniya, kai duniya waye, duniya waye, sai Imam Ali ya ce mashi mana shiru, ba a samun lahira sai cikin duniya. Kare tana da amfani kenan. Lahira ake samun lahira? A cikin duniya ake samun lahira. Ashe duniya na da amfani. To wannan duniyar da mutum zai amfani da ita don samun lahira, to ita mai amfani ce. Dada ko ma menene ya zama haka, ya zama tarin dukiya ne, ya zama sarauta ce, ya zama mukami ne, ya zama kuɗi ne, Ya zama ɗaukaka ce. Duk in abin da zai zama ya zama jarin zuwa lahira, wannan duniya mahamuda kenan, ko ba lura ba. Amma mazamuma ya zama ma ba mutum bai da kokobo, amma bakin cikinsa shine ya rasa ta, to wannan mazmuma kenan. Ya gani, to shine. Wa innamal muhimmu fi hadha al-bab, to shikenan. Wa innamal muhimmu fi hadha al-bab huwa fahmu dunya al-madhmuma allati ala talib al-akhirati ay yataharraza minha, tunda kamar da ya sa gaba a lahira yayi taka tsantsan da ita. Wa ma yu'inu al-insana ala an-najat, abin da zai taimaka mutum ya tsira. Wa sawfa nubayyinu zalika insha Allah fi bid'ati fusul, za mu bayani a cikin yan fasaloli. Wa nasallallahu ta'ala at-tawfiq fi suluki hadha at-tariq insha Allah. Faslun fi bayan kalami Maulana al-Majlisi rahmatullahi alayhi fi haqiqati ad-dunya al-madhmuma. Yaqulu al-muhaqqiq al-khabir wal muhaddis al-munqati' an-nazir, wanda samun sai wahala samun irinsa, Maulana al-Majlisi rahmatullahi alayhi: fa'alam anna alladhi yazharu min majmu'il ayati wal akhbar. Idan aka duba ayoyi da ruwayoyi baki ɗayansu, to abin da za a tato a ciki a fito da shi, alama na fahimuhu anna duniyar mazmuma murakkaba min majmu'u umuri, ta tattaru ne akan wasu abubuwa wanda suke tamna'ul insani min da'atillah, wanda ke hana mutum ya bi Allah, wa hubbuhu ko da son Allah din, wa tahsilul akhir da neman lahira. To waɗannan su ne a taƙaice kenan. Wato duk ayoyi da hadisai in aka rairayo aka tankaɗo, abin da za a gani kenan shine cewa wani abu na duniya wanda ke tara mutum daga bin Allah da son Allah, ya kashi kenan. Sai dai a shiga tafsili a ce kamar kaza, kamar kaza, kamar kaza. Fa duniya wal akhirah barratani, duniya da lahira kishiyoyi guda biyu ne, mutaqabilatan, wannan na gabas, wannan na yamma misali. Fa kullu ma yujibu ridha Allah subhanahu wa qurbuhu fa huwa min al-akhirah. Duk abin da zai sa mutum ya samu yardar Allah da kusanci da shi, to lahira ne wannan. Wa in kana bi hasbi zahiri min a'malid dunya, ko da kau zahirin sa yayi kama da na duniya, kat tijara, kamar kasuwanci, kamar da a ce mutum yana kasuwanci saboda ya samu halal, ya tsare mutuncinsa da na iyalinsa, ya zama ibada. Ko ba lura ba, ya tashi daga neman duniya, ya zama ibada. Wasu sana'at ko sana'o'i, kamar shi magini ne ko masassaki ne ko makeri ne ko wani abu mai kama da haka wanda ake yi da hannu. Wasu zira'at ko manomi ne, ya shuka, ya girbe, ya kare mutuncin iyalinsa saboda ya ji daɗin bin Allah ta'ala maɗaukin sarki. Bilhassil kowannen su hadisai da dama sun zo daga irin waɗannan abubuwa da hadisai da abin da kamar manomi ya cewa abin nan, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaisa da wani mutum, sai ya ji hannunsa kikiu duk yayi kantan kantan noma. To sai mutumin ko ya dan ji nauyi ne haka, sai ya ce: "Hadhihi yadun yuhibbu Allah, hadhihi yadun muharramatun ala nar." Irin wannan hannun Allah na son irin shi, wannan hannun baya shiga wuta. To ka gani ba to ashe kaga kenan zai zama, sai ya zama ibada kenan, ya zama ibada tunda noma yake kai ma iyalinsa, hannunsa ya kanta, sai aka ce wannan hannun ba zai shiga wuta ba. Hadhihi yadun muharramatun ala nar. To ka gani mana. To wazira'at allati yakunu al-maqsud minha tahsil al-ma'isha, samun abinci lil iyali, li amrihi ta'ala bihi wa sarfiha fi wujuhil birri, tsare iyalinsa, ya sadaka, ya kyauta, ya taimaki yan uwa. Wa i'anatul muhtajina was sadaqati wa sawnil wajhi an su'ali wa amsal dhalika, fa inna hadhihi kulluha min a'mal al-akhirah, wa in kana amatul khalqi ya'addunaha min ad-dunya. Galibin mutane duk suna ganin abun kamar na duniya ne, amma dai shi wani yana daga cikin al'amuran lahira. Duk da yake wasu mutane suna ganin shi kamar na duniya, amma ba haka ba ne, ko ba lura ba. Wa riyadatul mubtadi'a wal a'mal ar-riya'iyya, riya abin nan, riyada, riyadodi, wato abin nan, riyada yanzu tana ɗaukan wani ma'ana. In ka ce riyada, kamar ana nufin wasanni kenan, ko a talabijin suka rubuta lokaci ana labarai sai a nuno riyada. Amma ya zama yanzu ka'ida, kowane gidan rediyo, talabijin yana da lokacin wasanni, da yake sun riga sun shirya su ɗauki hankalin mutane daga addini. Sun ƙirƙiro ƙwallo shekara 100 da ta wuce da niyan sai sun hana Sai sun sha makace musulmi daga musulunci, sai sun hana ma'abuta addini, sai sun mai da wannan shine addinin mutane. Shekara 100 cur suka kirkiro, suka fara ba da kuɗi da gasa tun yana felin har yayi nasara, har yanzu kuma da ya zama addinin wasu wayansu addinin su kenan. Ya ɗauki hankalin mutane. Shekara 100 na jin ko bara ne ko ba ya cika shekara 100 ko bara wancan shekara 100 cur. To ka gani, to yanzu galiban in an ce riyaba irin wannan ake kallo, amma riyaba, asalin riyaba shine yadda mutum zai kwakwafa nafsu ɗinsa, wato zai yi wasu ayyuka na ƙoƙari, ibadodi, abin nan da sauran hana kansa wasu abubuwa. An gane ai, hana kansa wasu abubuwa, wannan shi ake ce riyaba, kamar wannan da muke magana na su malam hafizahullah. To wannan shi ake ce riyaba, shi ya ɗauki wasu matakai waɗanda zai samu kusanci da Allah ta'ala, ya tare ma kansa wasu abubuwa. Na tsawon lokaci mun zo shi malamin karatu ne muka zo haka, to sai a Rajab ne kuwa, a Rajab ne sai wata munasaba ta gitta, ta wata munasaba haka wadda aka ɗan yi walima a nan gida. To ina jin ko haihuwar wani imami ne aka abin nan. To sai aka rarraba aliwa har da wani ɗan abu mai kama da ciku. An san ciku? Ciku yi wasu ke cewa ko? Eh, mai kama da ciku haka, wanda an zo da shi ne daga jamhuriya. Sai su malam suke cewa wannan abun ina tsammanin kaman yayi kama da nono, wato kaman tun da ka san cikui ana yi da nonon raƙumi ko? To sai aka zo da irin wannan cikui din, yana iya zama na nonon raƙumi ne ko na nonon sanuwa ko wani mai kama da haka. Wato kaman kenan daga wani abu mai rai aka samu asalin abin da aka yi shi. Sai ce shi ko in Rajab ya kama har Sha'aban har Ramadan to baya cin nama saboda ayyuka da suke gaba gaba gare su. Har watannin nan uku ba zai ci wani abu wanda ya fito daga mai rai ba. Mun kusan nan muke shagali, sannan muke shagali, musamman buɗe baki. Duk abin da ba mu iya ci da safe ko da rana ba, da dare yana da wuri, mun mata da shi ma yana da wuri. Wannan shine riyaba, riyaba kenan. Mutum ya tara kansa daga wasu abubuwa saboda ya samu qurb zuwa ga Allah ta'ala. Wata uku cur mutum bai ci wani abu da ya fito daga mai rai ba, shi kenan. Banda wasu abubuwan da mutum ya tattara kansa daga gare su, to shi ake ce riyaba. Wannan ya fi saboda shi wanda ya rubuta littafin experience ɗin sai yake bayyanawa. To mu kuma ga wanda yake aikata experience ɗin gaban mu muna gani. So mu wannan shine ablagu dars. Yanzu ba labari muke ba, yanzu ba tarihi muke ba, ba labari muke faɗa ba ko wani abu kuma da haka. Ga wanda ya gwada, ga wanda yake gwadawa yanzu. Ai shi iyakar darasi kenan.
Shekaran jiya Allah gata na ce wannan, ina jin Talata ko ne wani ke magana ya ce abincin da ya fi so shine tuwon dawa.
To ikon Allah. To kaji ko? To kaji ko? To malam kenan. Malam ikon Allah. To Allah bar mu tare da malam duniya da lahira. Insha Allah. To ka gani malam. Mun je jaula, ina jin ko yaushe aka jaula Zaria? Kamun dai waƙe a ne. Ko 94? 94 ne ko? 95 ne? 95 yau wato mun je jaulan Zaria. To ranar 1 ga watan Rajab ne aka fita. 1 ga watan Rajab. Su malam suke cewa kaga wannan lokacin yanzu ya rutsa da mu, gashi muna jaula. Yace yau shekara 20 bai fasa Rajab, Sha'aban, Ramadan ba jere sai bana. Yau gashi ya rutsa ana jaula. To daga waccan shekara 20 din, daga wancan lokacin shekara nawa kenan yanzu? 95 zuwa yanzu. 18. To ka hada da 20 da ka hada da 20, 38 kenan. To ba shekarar da aka samu gibi. Daga wancan shekaru 20 baya da wancan lokacin, in ban da wannan lokacin to ba a samu gibi ba har zuwa yanzu. Ba a samu gibi ba.
Wannan wani irin mutum ne kuma me yake so? Ko ba lura wannan kawai ya ishi mutum darasi. Wannan wani irin mutum ne kuma me yake so? Sau kamar abin da wannan mutumin ke so ya kamata kowa shi ma ya hankoron irin wannan abu. Ko bai iya yin wannan bai makamanci ya kwaikwaya, tunda ba zai iya yi ba. Ko inna tashabbuha bir rijali falahu. Ka koyi mutum ma, ka kwaikwayi mutane ma rabo ne, sai wanda ke da rabo ke kwaikwayo, wanda baya da rabo yana kushewa ne. Ka gane ai. Abinda mutumin nan ke buƙata a matsayinka na dan adam kana bukatan irinsa, abinda yake tsoro kana tsoron irinsa. To me ko zai har ba za ka kwaikwaya ba? Ko ba lura ba? To shine. To Allah ya samu dace. To wannan shine ma'anan riyadat al-mubtadi'a. Akwai kirkirarrun riyadori wanda mutane suka kirkira ma kansu, wal amalin riya'iyya, ayyuka na riya wanda mutum zai yi dan a gani. Wa in kana ma at-tarakubi wa anwa'il mashaqqa, ko da yake zaka ga yayi wannan tarahu, wato kaman ya zama wani rahibi, kaman ya yanke daga mutane, ya sa kaya daban, ya nuna gudun duniya ga wahala. Fa innaha min ad-dunya, to kuma wannan sai zama na duniya ne, tunda mutum na yi ne dan a san yana yi, ko dan ya samu karbuwa, ko ma dan duniya ta fuskanto shi. Li'annaha mimma yub'idu anillahi wa la yujibu al-qurba ilayhi, don wannan yana nisanta mutum daga Allah ba dai kusanci ba. Ka amalil kuffar wal mukhalifina, kamar ayyukan kafirai wal mukhalifina. To ama kenan ko wal mukhalifina, ai mutum ya tsaya kyam yana ta abin nan, amma kuma dai to Allah dai sauƙi, Allah sauƙi. Intaha kalamu. Wa naqal al-Majlisi rahimahullah an ahad al-muhaqqiqina dunyaka wa akhiratuka ibara an halatayn min ahwali qalbika. Ba wata abu ce duniya ko lahira face ɗaya daga cikin halillukan zuciyarka. Wal qaribu dani min huma yusamma dunya, na kusa na kurkusa da kai ita ce duniya. Wa hiya kullu ma qabla al-maut, shine duk abin da yake kamun mutuwa. Wal mutarahi al mutaakhiru sama akhira, abinda kuma yake jinkirce ya jinkirta nan gaba shine lahira. Wa hiya ma ba'da al-maut, shi ko zai zo bayan mutuwa. Fa kullu ma laka fihi hazzun wa gardun wa nasibun wa shahawa wa ladha fi ajilin qabla al-wafati fa hiya dunya fi haqiqa. Duk abinda zaka more kana da kaso a ciki, hazzun wa nasib wa shahawa wa ladha fi ajil qabla al-wafati, wato kamun mutuwa kenan. Duk abinda zaka mora a taƙaice kenan, duk abinda zaka mora kamun mutuwa fa hiya dunya fi haqiqa, ita ce duniyarka illa iyaka. Yanzu ne duk muna ta morar duniyar mu, iskan da muke sha, ruwan da muke sa, tufafin da muke sawa, motocin da muke hawa, gidajen da muke, yaran mu, iyalan mu, duk wannan duk duniya ne, duk jikansu duniya ne. Daga da mutum ya bar duniyan kuma aka raba gangan jiki da rayuwa, to yanzu kuma ya koma lahira. Su waɗannan yanzu kuma sun zama duk ba su da amfani, ba su da amfani. Yaqulu al-faqiru ila Allah inna ad-dunya marratan tudlaqu ala nash'atil wujud an-nazila wallati hiya daru tasarrumi wa tagayyurun wa majaz. Wato shi faqir, shi faqir din shi din ne shi mai rubutu. Duniya wani lokaci akan ce mata ita ce wannan rayuwa, nash'atul wujud, wannan rayuwar samuwa, annazila kaskantacciya, ita ce daru tasarrum, wato gida wanda yake abu mai baya tafiya jere, yana tsintsinkewa, tasarrum. Ko kuma gidan da za a raba mutum da shi, yana cikin gidan za a ɗauke shi a kai shi wani wuri, tasarrum kenan. Wata gayyurin kuma takan cancanza, wa majaz, an ce mata gida ne majazan, amma ba gida bace, ba gida bace, tana tagayyuri. Wal akhiratu tutlaqu ala ruju'i min hadhihi an-nash'a ila malakutil insan wa batinihi. To lahira kuma takan koma idan mutum ya koma zuwa ga malakutul insan wa batinihi, wato baɗinin mutum, abin da ke baɗinin mutum shine malakut ɗinsa. Wallati hiya daru baqa'i khuludin wa qarar, in an koma can kuma za a dawwama, za a zama an dawwama a can. Shi wa hatani nash'atani, wannan rayuwa guda biyu ko wannan duniyoyi guda biyu ta lahira da ta duniya, mutahaqqiqatani li kulli nafsin min an-nufus, tana nan tabbace a kowane nafsu, wa shakhsun min al-ashkhas wa ala al-umum baki ɗaya. Li kulli ka'inin maqamu zuhurin wa mulki shuhud, kowane mutum yana da Maqami na zuhuri a nan da alamu shuhud na duniya kenan. Wa tilka hiya martabatun nazila, ita ce kaskantacciyar daraja a duniya wuya. Wa maqamun batini, akwai maqami batini wanda yake cikin mutum. Wa malakutun gaibi, wata duniya wata ke wato ainihin ba a ganin ta. Wa hiya nash'atu sa'id ukhrawiyya, ita ce daga mutum zuwa sama. Wa hadhihi nash'atu nazila ad-dunyawiyya wa in kana naqisa bi dhatiha, ita wannan rayuwar duniya ko da yake kaskantacciya ce kuma ragaggiya, wa innaha akhir maratibul wujud, to ita ce ƙarshen martabobin wujudi. Sai mutum ya fara ne daga babu, ko asalin mutum daga babu, martaban farko, sannan ya zo martabar zarra, sannan ya zo martabar zarrat wanda aka saka a Annabi Adamu alayhi salam, sannan ya zo abin da ake ce ma alam, alamul zarra, alamul adam, alamul zarra, alamul abin nan, alamul aslab, cikin iyaye maza kenan, alamul arham. Saboda kowace duniya yana rayuwa, Allah kawai sun yaka rayuwarsa. Lokacin da mutum yake alamul adam, Allah ya san da shi, ya san abin da zai same shi da zai wanda zai samu, amma ba bayyane yake ba. Tun shekara miliyan nawa yake cikin alamul adam, Allahu a'lam. Sai da ya zo alamul zar, shekara nawa yana alamul zar, Allahu a'lam. Sai da yake tsallakowa daga sulb zuwa sulb, daga uba zuwa uba zuwa uba zuwa uba zuwa aslab, alamul aslab, shekara nawa yayi har ya zo yanzu gashi samamme, Allahu a'lam. Sannan ya koma alamul arham, ya koma mahaifa. Sannan bayan alamul arham sai ya zo alamul shuhudi, wannan duniya kenan. In ya gama rayuwa alamul shuhudi, sannan ya koma alamul barzakh, sannan alamul qiyama, ko ba lura ba, sannan alamul qiyama, sannan alamul jannati wan nar, aw nar. Saboda haka mutum yana tafiya ne daga awalim, ya gangaro ne daga awalim. To idan mutum ya duba zai ga cewa shekaru ne ba iyaka, miliyoyi, tun daga alamul adam zuwa alamul zar zuwa alamul aslab zuwa wala Allah inda za a fara kidayansa shine in ya shiga alamul arham, daga nan da ya shiga cikin mahaifa, to daga nan za a fara lissafi, kuma lissafin ya daɗe shekara guda, muntahansa kenan shekara guda. Sai ya zo alamul shuhud, shi kuma ya daɗe shekara 100 ko 100 da ‘yan kai, ko bari mu ce 150. Ya daɗe 150, kaga 151 kenan, duk mu ba da kowane muntahansa. Ya daɗe shekara 150, alhali ya yi miliyoyi kamun ya zo nan. Sannan kuma in ya gama shekara 150 ya bar nan ya koma, to shi kuma shekarun ba iyaka. To amma wannan shekara 150 ɗin su ne ribarsa, ita ce za ta ba shi waccan dama. To sai mutum ya rasa. In ya tafi waccan alam ɗin, to shi ka san ita wannan alam da muke zaune a ciki yanzu, waccan alam ɗin shekara miliyan nawa muka faɗa zarrat, ba mu sani ba, saboda ba lissafi a wannan lokaci, ba taurari, ba rana, ba wata wanda za su nuna mana miƙiyasin tsawon rana ko tsawon dare, balle mu tara ya zama mako, ya zama wata, ya zama shekara, har ya zama shekaru, har mu iya lissafawa. Akwai? Babu. To in an bar nan aka koma can, lokacin nan kuma ita wannan duniyan wadda awa 12 ke yin rana, awa 12 dare, awa 24 kwana, ya koma bakwai, ya koma wata, ya koma shekara da shekaru, to baki ɗayan taurarin an runtumo su sun wargaje. Shi abin nan ɗin, ita ƙasan an rugurguza ta. Wato kenan duk wani miƙiyasin da za a sa a yi awo babu, saboda haka ba ma'auni kenan. Wato an koma lahira ba ma'auni, saboda duk miƙiyasan da ake awo da su a nan can babu su. Wato it means za a zauna kenan ba awo, ba lokaci, ba rana, ba lokaci, ba ranan fita, an tafi kenan, ba maganan a dawo. In an dawo ba wanda za a iske, ba ma za a dawo ba, duniyar ma an mutsutsuke ta, an zubar, taurarin an wargaza su, duk abin da za a sa ya zama ma'aunin awa kaza babu, kwana kaza, shekara kaza babu. Saboda haka an ta inda ba awo. Don an ce ba awo kuma da wasan iyakar lokaci, ai kenan kuma da. To amma saboda gafala sai wannan yan shekarun wanda su masu amfani din sai mutum ya rasa su.
Sai ya rasa, alhali da zai kyakkyawan amfani da su, to in yayi wannan tafiyar, to shi kuma ya zama sarki, ba ma sarki ba, babba, mulkin nasa babba ne, mulkan kabira, mulkan kabira. Mutum ya dubi duk irin mulki, kowane irin mulki ne, ko mulku Suleiman ne ba mulkan kabira ba ne, ko mulku Yusuf ne ba mulkan kabira ba ne, ko mulkin waye ba mulkan kabira ba ne, mulkan kabira na can. To amma kaga sai mutum sai ya biye, sai ya ga cewa dai gaskiya gara ya dan zamani riga ɗauki, in ya ɗinka ɗauki kasa ce ka sa mai kaya ko kwarkwata. Inda ka ce sai ka sa riga zamani, ka sa mai kwarkwata ko kuɗin cizo, ko ma ka sa da kunama a ciki ko to shi ne. To kaga shi yasa ya ce maka wa innaha akhir maratibul wujudi. Wannan nasha din ba mun ce mun faɗi wujudat ba, mutum daga babu har wujudu, to wannan shine akhirul wujud. Daga wannan wujud din ba sauran wujudu sai wancan kuma shikenan, an tafi kenan, an zarce. Walakin lama kana mahadu tarbiyatul nufusi al-qudusiyya, da take ita ce shimfiɗa ta tarbiyyar tsarkakan rayuka, wa daru tahsilil maqamatil aliya, kuma nan ake samun manyan manyan mukamai a wurin Allah ta'ala, wa mazra'atul akhirah, nan ne gona, can ake girbi. Fa innaha min ahsani mashahidil wujudi wa a'azz nasha'at. To lalle tana daga cikin ما شاء الله، ما في مشكلة إلا القليل يعني. بما أنتم لبنانيون كلكم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في بيان جذور المفاصل الخلقية. سبق القول بأن الإيمان الذي هو حظ القلب. Ya gabata cewa shi imani kaso ne na zuciya, wato zuciya ce take yarda, ta natsu, ta sallama. Gairul ilmi alladhi huwa hazzul aql, kasantuwan kuma shi kuma ilimi shi kuma kaso ne na hankali,